أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم yan uwa musulmi, musamman yan uwanmu da suke kan Sufi Media Connect, wanda su suka shirya wannan lecture din kan alaƙar, wato yadda ake topic ɗin mahangar masana kan alaƙar Saudi Arabia da sauran ƙasashen musulmi da kuma illan wahabiyanci. Da farko dai muna son mu san cewa ita ƙasar Hijaz ko ƙasar Haramaini, kamar yadda da aka santa, yaushe ta samu wannan suna, ko ya aka yi ta zama Saudi Arabia bayan da an santa Hijaz? A wannan suna ya samu asali ne daga Muhammad ibn Sa'ud, wanda yake shine Amiru Dir'iyya nan yanki a cikin ƙasar Najidu, wanda shine Tura mulkin mallaka suka taimaka masa wajen inda aka samu aka lokacin da ya yaƙi da sharifai da suke, wato su sharifan da suke riƙe da Hijaz, aka taimaka masa ya yaƙe su. Duk da yaƙin ya ɗau lokaci, har 'ya'ya da jikoki suka gada, har a 1922-23. A lokacin ma ƙasar Saudi da ake cewa Saudi Arabia, a lokacin sunanta Hijaz, ba Saudi Arabia ba. Biladul Haramai ko Hijaz, amma ba Saudi Arabia ba. A lokacin masarautar Najidun daban da masarautar wato Saudi Arabia, da masarautar mamlakar Najidu daban da mamlakar Hijaz. Mamlakar Hijaz tana hannun sharifai, wancan ko tana hannun su Muhammad ibn Saud, shi Amiru Dir'iyya. To daga baya ƙasar da sunan Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya da geography da yake a yanzu, wato geographical boundaries da take da shi a yanzu, ya samu an kafa ta ne ranar 23 ga watan Septemba 1932 aka kafa ta, kuma ta samu recognition wajen dukkan ƙasashen duniya as an independent state, wato a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, amma masarauta. 1932, wato September 23 ga wata 1933, ƙasar ta zama aka ba da absolute power, wato ƙarfi na mutlaƙi na iko na mulki aka ƙara wa sarkin lokacin da ya naɗa mai jiransa gado, shi Abdulaziz kenan, ya naɗa Sa'ud a matsayin mai jiransa gado, mai jiran gadonsa. To a lokacin da aka bata September 1923 ɗin nan, 1932, duka masarautar aka kira ta Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, aka sa mata sunan shi kakan sarkin wancan lokaci din, shi Saud, wato baban shi Muhammadu Saud. To a lokacin wato an kafa ta kan ginshiƙai guda biyu: akwai Ali Saud, wanda su ne sarakuna, akwai Ali Sheikh, su ne malamai masu ba da fatawa wanda da koyarwarsu ake komai da komai. To su Ali Saud su ne sarakuna ɗin, su kuma Ali Sheikh su ne malamai wanda suke su ne jikokin Muhammadu bin Abdul Wahab. Kamar da daman daular lokacin da Turawan yamma suka goya masu baya wajen kafa daular, wato shi Muhammadu bin Sa'ud da Muhammadu bin Abdul Wahab, akan su aka taimaka a haɗe suka yi aiki aka kafa daular, aka mamaye hadda Hijaz, aka haɗa a cikin masarautar shi Muhammadu bin Sa'ud ɗin, wanda da bata wuce Dir'iyya ba inda yake sarauta. To shine akan wannan aka kafa ta, akan fatawoyi da koyarwa na shi Muhammad dan Abdul Wahab. Shi kuma Muhammad dan Abdul Wahab, wannan koyarwar nasa Kamar yadda yake da'awa, ya zo ya yi tajjidi ne kan tauhidi, wajen jaddada da tauhidi, ya akan cewa fahimtar da yi wa tauhidi a irin wannan tsari, to duk wanda bai fahimci tauhidi a wannan tsari ba, ba musulmi ba ne. To cewa ya ɗauki a makarantar Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani cewa yadda Ibn Taymiyyah ya kasa tauhidi kashi uku, tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Sai ya zama kan wannan koyarwa ya ɗauka cewa duk wanda bai fahimci tauhidi a wannan koyarwa ba musulmi ba ne. Ko ya kasan biyu ɗaya ba ka san ragowar ba, ko kasan biyun ba ka san na ukun ba, to ba ka da uzuri a wurin Allah. To wannan shi ya jawo matsala. Matsala ta ina? Mutum yana iya kawo yadda ya fahimci musulunci a matsayinsa na malami, ko ya ce zai ijtihadi, amma ya ce duk wanda bai fahimci musulunci a wannan tsari ba, ba musulmi ba ne. To wannan shi ya fi komi haɗari gaskiya, saboda fitar da mutum daga da'irar musulunci dole sai ya aikata abin da malamai suka ijma'i wannan abu ridda ne, kafirci ne. Kamar a'udhu billahi ya yaga Qur'ani, ko ya zagi Qur'ani, ko ya zagi Ubangiji, ko ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallama, ko abin da ya shafi haka cikin al-muqaddasat na musulunci, ko ya ce bai imani da wani rukuni a musulunci ba, ko wani abu mai kama da wannan. To amma a ƙa'ida ba a ijtihadi a tauhidi. Tauhidi dole sai nassi, nassin ma sai mutawatir. Ba ijtihadi a tauhidi. So masarautar ta kafu kan wannan tsari. To abin da ya ba ta ƙarfi da yaɗuwar makaranta ta Wahabiyya, saboda alhazai kowace shekara za su je aikin hajji. Idan sun je ba su da wurin zuwa sai wurin, za a ba su littattafai wanda aka fassara, a ce su je su koya mutane. Za a ɗibi mutane a kai su makaranta jami'a ta Madina da aka kafa, ko daga baya-baya Jami'atul Islamiyya da ake ce mata Jami'atul Islamiyya a Madina. Su kuma a ji a koyar da mutum akan wannan koyarwa na Muhammad Abdul Wahab a matsayin shine koyarwar sunna, shine wanda annabi ya koyar. Idan da za yi wa musulmai adalci, in ka ce ga yadda annabi ya koyar, sai mu ce ta wace hanya ya koyar? Ka ce mana Ƙur'ani, sai mu ce miƙo mana Ƙur'ani. Ai ba wanda yake annabi iya bayani. Idan kun ka ce a Ƙur'ani ai yayi zurfi fahimtarsa, dole sai malamai, sai mu ce mana kawo mana fassarar da wanda ya fi kowa fahimtar Ƙur'ani yayi, shine fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Don ba wanda ya san Ƙur'ani kaman Ƙur'ani, ma'ana ba wanda ya san Ƙur'ani kamar wanda ya saukar da Ƙur'ani, shine Allah. To idan haka ne kuwa, kaga kenan ba wanda ya san Ƙur'ani kamar Allah ubangijin talikai. Sai a fassara tafsirin Ƙur'ani bil Qur'an, a fassara Ƙur'ani da junansa, kaga ba a cikin rikici kenan. Bayan fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, sai a samu fassara shi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san Ƙur'ani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai in ka ce kitabu was sunna, don Allah ka ɗauko zallan kitab da zallan sunna ka ba wa al'umma. Kar ka ɗauko maganganun malaman ka ce shine kitabu was sunna ko sune ahlus sunna. A'a, Qur'anin da yake hannunmu muka haddace, alhamdulillah, da hadisan da aka rawaito wanda suna hannunmu, ya zama su ne kitabu was sunna din. Amma wani mafhum na wani malami a ce wannan shine koyarwar sunna, a bai wa sunna adalci ba. A ce shine koyarwar malam wani. Misali, in Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa littafi ko ya kawo koyarwarsa a musulunci, a ce wannan shine koyarwar malam Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi. Amma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kam, a ɗauko zallan sunnar da aka rawaito daga wurin sa mai tsarki a miƙo mana da suna ita ce sunna. Kaga an huta ba rikici, tunda inda kitabun suna ne suna gidan kowane musulmi.
Ga Qur'ani a gidajenmu mun haddace, alhamdulillah, ga hadisai mun haddace wanda muka samu haddacewa. Ga fassarar magabatan da ake faɗi, ba magabacin da ya kai sahabbai. Da an ce magabata, to sahabbai ne na farko a magabata a musulunci. Bayan su kuma sai tabi'ansu, wanda sai tabi'u tabi'ina. Khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Babu karni da ya kai karni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ciki. Daga shi sai karni da ya biyo masa, shine karni bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai karni na uku, alqurunus salasa ɗin nan almufaddala, karnoni guda uku ɗin nan wanda suka fi dukkan karnoni. To ya kamata koyar musulunci ya zama a cikin ne aka rawaito duka. Amma bayan nan da shekara 1000 ko kusan 1000 a ce daga baya ne aka gano koyarwar sunna na gaske a hannun wani malami mujaddadi da ya jaddada, wannan ba wa sunna adalci ba, ba wa musulunci adalci ba. Gara ce ga fahimtar malamin dangane da sunna, shikenan. Sai a auna in yayi daidai abin da ya daidai a ɗauka, da daidai a jefar masa. Inda Imam Malik har girman sa darajar sai na cewa kullum minna yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabri. Kowanne a cikin mu ana karɓa wani sa kuma ana jefar mai abin da bai daidai ba, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ma buci wannan kabari mai girma. To kaga wannan nuna mana kenan da shi ne adalci. Masarautar sai ta tafi a wannan tsari tun daga 1932 ɗin nan da aka kafa ta har zuwa zamanin abin da su sarakunan, gaskiyar magana, ba su da matsala da duniyar musulunci. Sarakunan Saudiya suna mu'amala da dukkan musulmin duniya, mu'amala da cewa musulmai ne, tare da sun sani musulman duniya sun saba aƙidinsu na Wahabiya. A musulman duniya sun sani akwai sufaye, akwai ma 'yan Shi'a, akwai 'yan baruwansu, amma suna karɓan kowa zuwa aikin hajji, za su karɓe shi a matsayin alhaji. Ba za su hana ka aikin hajji saboda makarantar Wahabiya ta ce kai kafiri ba ne, ba su hana ba. Za su baka biza, suna ganin kuma kai sufi ne, sun san kai ɗan ɗariƙa ne, sun san cewa malaman ƙasa suna cewa ku kafirai ne, kuma a ƙa'ida kafiri bai shiga Makka. Amma gwamnatin ƙasar ta san mu sufaye ne, za ta ba mu biza mu je mu yi hajji, mu yi umra, mu ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare sun san cewa ba wai mun tuba mun bar ɗariƙa ba ne, muna ɗariƙa suke bari mu shiga ƙasar. Kaga kenan da sun goyi fatawan malaman su, tabbas ba su riƙa ba da biza mai yan Tijjaniya da yan Ƙadiriya da yan Shazaliya da yan Nakshabandiya da yan Darƙawiya su riƙa zuwa suna aikin hajji ba. Amma suna ba kowa biza, su sarakunan ƙasar. Dan kasan su a siyasar su ba su ɗaure kwakwalensu da fatawoyin malaman wajen mu'amala da ƙasashen waje. Tunda nan ana maganan kafuwar daular ne da mu'amalanta da ƙasashen musulmi. To wajen mu'amalar daular Saudiya da ƙasashen musulmi, tun daga kafuwanta har zuwa yanzu ba ta taɓa nuna wa ƙasashen musulmi wariya masu zuwa hajji ko umra ba. Wajen ba da biza, za su ba su biza su je su yi aikin hajji, ko sun san sun saba da kai a aƙida, ma'ana sun saba da kai a fahimtar aƙida, tunda ita aƙida kan ɗaya ce, ita ce kalmar shahada, kuma da imani da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin Abdullahi dan Umar: al-imanu an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwi annahu min indillah. To waɗannan abubuwa na imani su ne wato abubuwan da suke na aƙida. To in a fahimtar su an saba, ba za su ce ba za su baka biza ka je ba, za su baka biza ka je, ba ruwansu. Tare da suna jin malaman suna cewa mu mushrikai ne, mu kafirai ne, amma suna ba mu biza. Da aka so wajen mu'amalar su ƙasashen duniya, tunda an yi maganar mu'amala ne da ƙasashen waje, da ƙasashen musulmi, ba su da matsala tuntuni ma ta wannan ɓangaren. Sai dai abin da ba sa yadda kawai siyasa, ba sa son harkar siyasa, ba su yadda da ita ba. Ba sa yadda a ce misali za a kawo maganar siyasa a wajen aikin hajji, ba sa yadda da sauran irin waɗannan. Ba ka iya raba musulunci da siyasa. Shi musulmi addininsa shi ne siyasarsa, amma a lokaci guda kuma su ko suna da nasu maslahar da suke ganin za su kare. Suna ganin kaman ba wai siyasan ne, amma da in an yi amfani da siyasa kamar Kamar mulkin su ake wa barazana, ana ƙoƙari a ƙwace mulki ne daga hannunsu, shi yasa ake maganar siyasa a musulunci. To shi yasa ba sa yarda da wannan. To daga baya-baya, zamanin Sarki Fahad, don zamanin Sarki Sa'ud, sarkin Makka Sa'ud, wanda shi ya gaji Abdulaziz, ya gamu da Maulan Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala a lokacin da ya je aikin hajji. Ya gamu da Sheikh Ibrahim Kaula, ce ina so ka mun addu'a. Lokacin ma an ce tun bai zama sarki ba, tun zamanin babansa Abdulaziz na sarauta. Ya ce ina so ka mun addu'a, Allah ya sa in gaji babana. Sheikh Ibrahim Kaula ya ce to a gaya masa fa, na ji ƙasar nan ba sa son 'yan ɗariƙa, suna ce ɗariƙa mushrikai ne. A gaya masa ni fa ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, ni muƙaddamin ɗariƙan Tijjaniya ne. Da aka gaya Saudi, ya ce falyakun ma sha, duk abin da ya ga dama ya zama, ni da addu'a na nema ya mu addu'a, na san cewa ina roƙon ya mu addu'a, na san Allah zai karɓa. To kaga ya san cewa, ya fasan cewa wato shehin ɗariƙa ke nema ya masa addu'a, shugaban ɗariƙan Tijjani, amma yana sarkin Saudiya. Kaga wannan ya nuna wayewar sa, bata toshe masa, bata bari an toshe masa ƙwaƙwalwa da cewa 'yan ɗariƙa mushrikai ba ne, kafirai ne da sauransu. To sai zama a lokaci guda su kuma Alu Sheikh suna aikinsu na wahabiyantar da musulmin duniya wajen ɗaukar nauyin daura da ɗiban ɗalibai daga ƙasashen duniya a kai su a ba su karatu irin na fahimta na wahabiyanci. Kowanne kuma ya dawo ƙasansu ya zama liman, a buɗe masa masallaci, ya zama mai wa'azi da sauransu. Da kuma duk lokacin da aka je ake haji suna raba littattafai kyauta wanda suke yaɗa wannan manufa na aƙida na wahabiyya. To wannan zai zama haɗari sosai ta inda cewa a ɗauki fahimtar wani malami a mai da shi shine ma addini, duk wanda bai fahimci addini wannan ba kafiri ne. Idan da Imam Malik da ma musulmi, har girman Malik, Imamu Darul Hijra, zai saba fahimta da malaman fiqh, amma ya ba da yanci, duk wanda ya saba da shi yana da yanci, dan shi ba manzon Allah ba ne, shi Imam Malik ne. Shafi'i almajirin Malik ne, ya saba da Malik a fatawoyi, amma kuma ba kafirtawa a tsakani. Imam Abu Hanifa shi kaɗai ne al'imamu tabi'ai a cikin limaman nan guda huɗu. An haife shi jata shekara 80, ya rasu jata shekara 150, shekarar 70 a duniya. Don haka ya ga sahabbai, ya ga Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Amma Malik ya saba da shi, Shafi'i ya saba da shi a fatawa, Abu Ahmad dan Hanbali ya saba da shi a fatawa. An haifi Imam Ahmad ya ta shekara 164, lokacin shekarun Imam Shafi'i 14, an haifi Shafi'i 150, shekarar da Abu Hanifa ya rasu. To duk waɗannan sun saba a fahimta. Dawud ibn Ali az-Zahiri da ya zo bayan su, shi ya rasu jata shekara 270, an haife shi a Kufa, ya rasu a Baghdad. To duk waɗannan malamai sun saba da juna, amma sun ba da ‘yancin cewa sabawa da su ba fita musulunci ba ne. A aƙida Asha'ira akwai wurare ‘yan kaɗan da suka saba da Maturidiya, ba yawa, amma bai sa wani ya kafirta wani ba. Ba su ma kafirta sauran malaman da suka saba da su a aƙida ba, sai dai wanda abin da ya faɗin ya da shi a musulunci, misali kamar ya shafi abin da yake al-ma'lum min ad-din bid-darura, ya kore shi addini, ya ce babu shi, da abin da shafi irin wannan. To inda wahabiya ta zo ne ta ce ita ga fahimtar da musulunci, amma ba ta ce duk wanda bai karɓa ba kafiri ne, sai a barta ta yi ta ƙoƙari har ta gamsar da musulmi a ilmance. Amma cewa duk wanda bai fahimci yadda na fahimta ba kafiri ne, to wannan mai wannan fatawa ya wuce malam, annabi. Duk wanda ya ce wanda bai fahimci musulunci kamar yadda na fahimta ba shi arni ne, to wannan mai magana ba malami ba ne, annabi. Ya kamata ya nemi nashi mabiya. Mu kuma mun samu namu annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan nanata, duk wanda ya zo da koyarwa ba manzan Allah ba, Wani malami ko wane ne ya ce ga irin fahimtar da yawa tauhidi a musulunci, ga fahimtar da yawa saƙo na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ga makarantarsa ta tauhidi, duk wanda bai fahimci tauhidi yadda ya saba wannan koyarwa nasa ba musulmi ba ne, to wannan ba malami ba ne, annabi. Ya kamata ya nemi nashi al'ummar daban da mu, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ke da jan biro al'ummar nan. Na sha faɗa cewa wanda duk ba shi ba bironsa bulu ne, annabi kadai ke da jan biro, zai sa jan biro ya soke aikin kai ce bai yi ba. Idan malami ya ce a ai mu ba ma kafirta sai wanda annabi ya kafirta, sai wanda, to in ce ai kai ne annabin ma kenan, tun da ya zama ka ce duk abin da ka faɗa daidai da wanda ya faɗa ne, ai kai ne shi. Har Abubakar ya rasu bai ce mana duk abin da ya faɗa sak na annabi ba ne, ya yadda yana kuskure, tare da shi ne khalifa na farko. Umaru ibn Khattab har gawurtansa da riƙansa ya yadda yana kuskure, ya yanke sadaki kar ya wuce 500. Mace ta tashi ta ce masa laisa laka haza ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi ba ka faɗa yancin ka yanke mana sadaki. Alkur'ani ya ba mu sadaki, ya ce wa ataitum ihdahunna qindaran, in kun ba ɗaya mace ko da kuɗi a ce a cika fatar raƙumi da kuɗaɗe ne, to in kun ba su ba za a ce wannan kuɗi ya yi yawa ba, ba ku isa ku amshi wani abu ba. Haka kenan idan haka ne Umaru sai ya sauka daga wannan ra'ayi, ya ce ayya kowa ya yi karatu ya ilimi, har mata ma sun yi karatu sun fi Umaru karatu. To idan Sayyidina Umaru ya ilahal alamin, in dai Umar ibn Khattab, wa ma adraka man Umar ibn Khattab, man Umar ibn Khattab, in dai Umar ibn Khattab har ga wutarsa ya yadda yakan faɗa a gyara mar ya sauka, to waye a addinin nan zai ce shi wanda duk na masa hukunci kafiri ne ya kafirta dan annabi ya kafirta shi? A sai dai a ce kai ne annabi. Wanda na tabbatar masa da musulunci ne accredited musuluncinsa ya karɓu shi ne ahlus sunna. In mutu ya so ya zama ahlus sunna sai ya zo na duba imaninsa, na auna, in duba aqidarsa, in duba tafiyarsa irin na ahlus sunna ne yayi daidai, to na mun karɓe shi ya zama dan uwan mu ahlus sunna. In bai karɓo ba to ahlul bid'a ne, komai yawan iliminsa dan bid'a ne, bai cikin ahlus sunna. Amma mu a matsayin mu na malamai ahlus sunna waɗanda kaza da kaza da kaza, wannan ai fala tuzakku anfusakum, Qur'ani ke cewa fa kar ku tsarkake kanku, huwa alam bi ittaqa, ku bar wa Allah shi ya san waye daidai. In ka ce kai na annabi sak, Abubakar bai iya cewa, Umaru bai iya cewa yayi na annabi sak ba, ba sahabin da yadda yayi na annabi sak, sai dai ce ya kamanta. Usmanu ya ce ba na annabi ba, ko na Umaru sak ba zai yi ba. Haka Usmanu ya ce man yutiqu ma kana yutiqu Umar, wa zai iya abin da Umaru zai iya, sai dai kamantawa. Da aka ka ci kai na annabi sak da awace na abin da ya fi ƙarfin ka, dabba wanda ya sai na annabi sak sai annabin, annabi kaɗai zai iya na annabi sak, wanda ba shi ba ƙarya yake, dole dai ya abin da zai iya wani abin ya bari, kuma dole ba zai yi kusuri abin nasa ba zai kai na annabi sak ba. To wannan babban tasirin shine da malamai kafin wannan makaranta ta fito suna da wani tsari na tawabi'u. Malami in ya fara karatu ya ce wallahu a'lam, watakila na yi daidai, watakila na yi kuskure, Allah ne masani, ta yi nawa ne. Fa in yakun Abubakar an tambaye shi fatawa, kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo cikin littafinsa na Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Sunan littafin sanar da masu yin sainin maimakon Allah. Wato mai bada fatawa in ji Ibn Qayyim al-Jawziya ya fa fahimta yana signature ne a maimakon Ubangiji, ya yi signature ya stamp a maimakon Allah Ubangiji. To Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. To a ciki yake kawo Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, an tambaye shi fatawa, yace zan gaya maka da abin da na sani, fa in yakun sawaban fa min Allah, fa in yakun khata'an fa minni wa min ash-shaytan. Zan gaya maka da abin da na sani, in yayi daidai to daga Allah ne muwafaka, in yayi kuskure to daga ni ne kuskuren, daga shaytan.
To amma yanzu malami zai ayyana kansa ce shi ne ya yi daidai, yana kan sunna sak, bidi'a sam, shi bai saba ba. Shi ya tabbatar ma ya daidai da na manzon Allah, yana kan na annabi bai sauka ba. Duk al'umma kuma ta bata bata kan na annabi, yana kiranta ta dawo. To ai kaga ya ga kansa ya yi daidai. Har yanzu ba a rawaito Shafi'i ko Malik ko Abu Hanifa ko wani cikin magabata ce ni na yi daidai raguwa sun bata ba. Ko ba batattu a zamanin su akwai? Amma cewa suke ba mu sani ba, Allah ne ya san wanda ya daidai. Da haka aka san malami da wannan tawazu. Amma Allah ya jarabe mu da masu azin da suke cewa ba wanda ya kai su yin daidai sak na annabi. Bayan fa annabi ya shuɗe da ƙarni 14 ba, suke cewa sun yi sak kamar nashi. Wanda ya rayu da su ma sun ce ba su iya yin sak irin nashi ba. Ina ga wanda ya zo bayan ya tafi da ƙarni 14? Wannan ai ya zama mukabara. To ‘yan uwa, wannan dole ne a fahimta kuma a fahimci haɗarinsa ya isa. Wanda ya rayu da annabi bai taɓa yin da'awar yayi nasa daidai sak ba. Shi ya ga yadda fana annabi ne, bai taɓa nasa tafiyar sake kamar na annabi ba kuskure ba, dan ya san dole zai gaza, dan shi ba annabin ba ne. Sai dai ce ya iya abin da yake iyawa. Don haka wannan yana da muhimmanci matuƙa san cewa wato wannan abubuwa suna da tasiri a kan inda al'ummar musulmi muka samu kanmu a ciki a yau. Ba malamin da ke jinsa yana da tsarki a da, yana jin shi ya gama yin kyau, kowa ya ɓata. Kullum tsoron Allah yake ƙara, kullum firgici yake Allah zai kama shi, kullum ji yake yi cewa watakila ma shaidan ke masa shigo shigo ba zurfi. In yayi daidai din ma sai ya gansa a tsorace, yana cewa watakila shaidan ke mun, watakila ma ko Allah ke mun istidraji, ko wani abu ya gani haka yake cewa, ba zai riƙa cika baki haka ba. Amma sai muka samu kanmu a wannan matsala. Sannan kamar yadda na faɗa a baya, yadda Sarki Sa'ud ya yi da Maulan Mushe Ibrahim Kaula, Allah shi ƙara masa yarda, haka sarakunan da suka zo bayansa suka yi ta yi har zuwa Sarki Fahad, Allah ya ji kansa, wanda shi dukkanmu masoya annabi sallallahu wannan sarki dole ne mu so shi, dole mu masa addu'an Allah ya fi masa kurakuransa. Ba don ko Sarki Fahad shi kadai ginin da yawa Madina ya wuce duk ginin da magabatansa suka yi gaba tun ran da aka gina masallacin, tun ranar farko. Ƙarin da ya yi ya wuce duk sarakunan da suka zo bayan kafin shi, tun zamanin tun ba su annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarin da aka yi wa masallacin bai kai wanda shi Fahad shi kaɗai zai ƙaƙƙara ba daga baya, da gine-gine da ado wa garin da kambaba garin. A zamaninsa ne Madina ta kai ana haɗa ta da Makka wajen gine-gine da ci gaba da gyara da sauransu. Wanda duk mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas duk da yana da nasa kurakuran shi wannan sarki, kamar yadda kowane ɗan adam yake da kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan 'ya'yan adam masu kurakurai ne, fiyayyu a cikin masu kurakurai masu tuba. To tabbas haka shi ma wannan sarki muke masa roƙo Allah ya yafe masa tare da mu gaba ɗaya. To a lokaci guda sai zama wannan gyara da ya nuna matsowa kusa sosai da al'ummar musulmi gaba ɗaya, ba tare da kula da cewa suna wahabiyanci ko ba sa yi ba. Sannan bayansa Sarki Abdullah ya karɓa, shi ma ya ɗan ɗora har ya zama ma ambasadoji in zai tura ƙasashe sai ya zaɓi wanda aƙida suke ɗaya da wancan ƙasar musulman. Misali, ko da Iran zai tura ambasada sai ya zaɓi mai aƙidar mutane, mai ra'ayin mutanen Iran, mai shi an ci misali zamanin Abdul ya tura shi, ba don koyo ba saboda wai ya zama dai jama'a musulmi suna kusantar juna. An san an saba a ra'ayi, amma dai kusacin ya fi nesa, tunda dama saɓani tsohon abu ne a musulunci. Saɓanin bai taɓa zama matsala ba. Kafirta abokin saɓani shine matsala. ‘Yan uwa musulmi, a fahimci wannan. Saɓani, zan nanata, bai taɓa zama matsala ba. Annabi ma ya ga an saba, ya tabbatar da kowa kan saba wanda ya an saba a fahimta. Annabi ya tabbatar da kowa kan nasa fahimta, bai ce kai Kai ka baro nan, kai ma ka baro nan, ga fahimta irin tawa sak ku bi ba. Ya tabbatar da su duka. Mashhuri a waɗannan shine maganan Banu Quraiza. Ranar yaƙin Banu Quraiza, bayan dawo Khandak, manzo sallallahu alaihi wasallam, mala'ika ya sauko ya gaya masa cewa ku kun ajiye makamai, mu mala'iku ba mu ajiye ba. Maza Ubangiji ya umarni a wuce Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Man kana minkum sami'an wa muti'an fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Quraiza." Duk wanda ya kasance a cikin ku mai jin magana ta ce kuma mai bin umarni na, to lalle lalle kar ma ya sallar asar sai ya je Banu Quraiza. Shi ya kama hanya tafi, alaihi salatu wassalam. Wanda suke tare da shi a wurin suka tafi tare da shi. Waɗanda daga ba suka taso, la'asar ta kama su a hanya, sai suka rasa ya za su. Suka ce: "Yanzu ya za mu yi? Idan muka ce za mu jira sai mun je Banu Quraiza, tabbas ba za mu samu sallah ba a kan lokaci ba. Alkurani kuwa ce: "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Sallah an wajabta ta kan mu'mine ne kan lokaci, rubutaccen lokaci sananne. Dan haka mu yi sallar mu na la'asar anan. Manzo sallallahu alaihi ba yana nufin mu daga sallar la'asar mu kai ta lokacin ta ya fice bane, a yana nufin mu yi sauri mu yi sabon Quraiza kafin la'asar, tunda mun gaza, Allah ne shaida, mu yi sallar mu anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wayannan bayan Allah sai sauran sai suka ce: "Kai, ku dakata, ba fa za ku koya man larabci ba, dan shine afsahul arabi wal ajam, shi yafi dukkan laraban duniya da lahira da dukkan ajaman duniya da lahira fasaha, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da ya faɗa was clear, cewa yayi kada ku yi sallar la'asar sai mun je mun kaza. Wallahi ba za mu yi la'asar ɗina ba sai mun je, ko sai gobe za mu je. Wannan suka yi sallar, wannan suka wuce. Da suka yi aka gaya masa, ana jira ya ce kai, waɗannan kun yi daidai ko waɗannan kun yi kuskure, ko ya dawo da su ya ce duka da ku da ku ɗin ga yadda nake nufi. A'a, sai bai zargi kowa a ciki ba. Kaga an saba, ya tabbatar da mu akan saɓani kenan, ba tare da ya ɗago kowa daga nashi fahimtar ba. Wannan, yan uwa musulmi, shi ya ba da daman cewa saɓani sanannen abu ne. Amma a mai da al'umma shiya'an, jama'a yanki-yanki suna ta yaƙin juna, kowa kai ka bari sai ka dawo fahimta ta, kowa ya ce ni ma ka bari, in baka dana ba kai ɓatacce ne. Daɗinta mu ba alfahari ba, malamanmu ba su koya mana cewa duk wanda bai bi fahimtar mu ba ya ɓata, ya zama arni, ba su koya mana ba. Mu masu tasawuf ba taɓa koya mana wannan ba. Na kuma ƴan uwanmu ƴan ƙadiriya su ma ba a koya musu wannan ba. Sannan duka masu ɗariƙu na sufaye ba wanda shehunansu suka ce duk wanda bai bi hanyanka ba ya ɓata, ko ɗariƙar ku dole ne duk wanda bai shiga ɓatacce ne, babu. Sai sa aka zauna lafiya. Haka haka kowane hanya. To bambanci abin da na Wahabiya ya zama daban da na sauran al'umma, cewa duk wanda bai bi namu ba ɗan wuta ne, kafiri ne, ɗan bid'a ne, ya ɓata. Don wa kullum mu da satin bid'a wa kullum bid'atin dalala wa kullum bid'a. Kuma a lokaci guda su kuma suka kirkiro ta bid'ar ba komai, kamar bid'ar musabaka, kamar bid'ar seminar da suke shiryawa nawa da workshop da suke shiryawa a wurare daban-daban da sunan ilmantarwa, ba wanda ya ce wani abu. To don Allah yan uwa musulmi, mu taru mu ga kanmu gaskiya cewa tun daga lokacin da wannan ra'ayi ya zo na kafirta musulmi da zagin waliyai da zagin ɗabi'u, me al'ummar musulmi suka cimma don Allah don annabi? Yau daga kan fitowar wannan makaranta shekara wajen 200, tun daga lokacin Muhammadu ibn Abdul Wahab zuwa yanzu, menene al'umma ta samu? Wace ƙasa ce wacce da na musulmai ne aka ƙwace, musulmai suka je suka karɓo abinsu a irin wannan koyarwa? Babu. Da sunan dai musulunci ba mu ƙara inci ko ɗaya daga inda muke ba, saboda an shagaltar da al'umma da kanta, ta tsaya ta yaƙi kanta, kullum ƙarfinta na yaƙan kanta ne. Ko karatun ma za a yi karatu ne na ƙwatan kai, na yadda za a yaƙi juna, ba karatun ilmantarwa ba. Ya zama karatun ma wanda ya fi kasuwa, karatun da zai zama ne kamar na kai hari wa juna ko wani abu.
Misali, ba zan buɗe, in na buɗe channel na ce zan koya mutane farilla alula da sunnoni, da yawa za ka ga mutane biyar, shida, 20 sun bi ko 30. Amma in na irin wannan faɗan ne za a bi, ba don komai ba, saboda buɗe wifi ɗin kaɗan. Ba don komai ba, saboda sai zama al'umma ta shagalta da wannan. To wannan ba ƙaramin matsala ba ne, uwa musulmi. Ya waje ba matuƙa a ce sun rarrabu da ra'ayi, su ma sun zo waɗansu na kafirta waɗansu. To don Allah, irin wannan tsari, to waye ne nashi zai zama daidai? Tunda an karɓa ma ba a tsira ba, misali. Da haka a bar al'umma yadda ma'aiki ya tafi ya batta. Ya ma'aiki ya tafi ya batta? Ya batta ne akan cewa tana da dama ta saba da juna ba tare da ta kafirta juna ba. Allah ya ɗan adam ba zai rayu ba saɓani ba. Yaudaran kai ne mu ɗauka wai al'umma in dai sahabbai sun saba, amma ba a ce wai al'umma musulmi kansu ya rabu ba. Saɓani a fahimta ba wani abu ba ne, ba zai raba kan al'umma musulmi ba. Dan musulmi suna da ƙungiyoyi, ni a wurina ba wai saɓani ne ƙungiyoyi ba, a'a, kaman diversity aka samu, muna iya creating unity in diversity. Ya zama ga mu da yawa, an yi ƙungiyoyi da yawa, amma manufa iri ɗaya, duk ba matsala ba ne. Daga lokacin da kaji wani ya fita ce jama'a musulmi sun ƙi su haɗa kai, yana nufin wai a zo a bi shi ne shine an haɗa kai. Ƙin binsa da al'umma ta masa baya gaba ɗaya shine an ƙi haɗa kai. In ba ka me ya raba mu? Babu. Duk salloli biyar ɗin nan muna yi, zakka muna yi, duk inda masallaci sai ya cika muke shiga wani masallacin daban, azumi muna yi, hajji muna yi, amma duk wanda ya kafirta mu shine ba za mu bi sallah ba, ba za mu ci yankansa ba shi ma, har sai ya yarda mu musulmai ne. Ba yadda mu wani mutum ya kafirta mu ya ce mana kafirai sannan mu bi sallah. Mu dai ba za mu ce masa kafiri kamar yadda ya gaya mana ba, dan kar mu maimaita irin laifinsa. At the same time ba za mu karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ce shi musulmi, mu musulmai, annabi ya ce ɗayan mu ya zama kafiri, ba za mu faɗi haka ba. Sai mu bari a lahira Allah zai yi shari'a. Qul allahumma malikas samawati wal ardi aliman ghaibi wa shahadati anta tahkum bayna ibadika fi ma kanu fi yaktalifun. A lahira Allah zai shari'a wane ne yake kan daidai, wane ne ya bata, in dai ba su daina kafirtawa ba. To wannan kenan. Da haka dole ne al'umma, wanda ya abu na kafirci ƙarara a kafirta shi, wanda ya ce wani Allahnsa ne ya zama kafiri shi kaɗansa, ba wai a ce a'a da shi da ire-irensa. Misali, an samu ɗan haƙiƙa ya yi kalma ta kafirci, shi kaɗai ya ridda. Yadda an samu a dukkan gidaje na ƙabilun Laraba, ba gidan da ba samu kafiri ba. Gidan da ya fi tsarki a gidan Laraba babu kaman Banu Hashim. To a gidan ma an samu wanda bai karɓi musulunci ba, shine Abu Lahab. Bai musulunta ba. Sai a ce wannan ya ɓata sunan Banu Hashim? Ko kaɗan. Dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun wuce zagi. Sai za wata rana ma yar Abu Lahab din wani ya taɓa gaya mata magana marar daɗi cewa babanta gungumen wuta ne. Da ta je ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ransa ya ɓaci, ya hau kan minbari ya faɗa, ya ce wallahi mutane su kiyaye mun dangina, su kiyaye mun dangina. Yar Abu Lahab fa yake magana. To yan uwa musulmi, mu zama adilai, mu gane abin da zai mana amfani. Duniyar yau ba duniyar duniya ce wayayya, ta wuce wannan gaban na ɗacin rai na ƙiyayyen da bai da sababi. Mu dai ba za mu iya son mai zagin iyayen manzon Allah ba. Ko ya ba waye wanda za mu yi mu so mutum da yake zagin iyayen annabi ya ce ba sa gidan rahama. Sai dai ya daina muke nema, ya daina. Ba yadda za a yi, ba za mu yi ba wa kanmu haƙuri ba. Ba za mu iya mutum ya ce mana kafirai mu mu rungume shi mu ce shine liban shine kaza ba. Matuƙa ya ce mana mu kafirai, ai ba mu da abin da muka haɗa da shi, tunda ba wani addini da ya haɗa mu da shi, ba komai da ya haɗa mu tare.
Mu dai ba za mu ce masa kafiri ba, dan kar mu irin laifin da ya aikata. Ya ga mun yi sallah ce wannan kafirai, mu ma mun ga ya sallah mu ce masa kafirai, ai kuma kuskure biyu kenan. Amma ba za mu ce mu musulmi shi musulmi mu ta manzon Allah ba. Me mafita? Ya sunansa dan izala, shi kenan ya riƙe sunansa. Mu ko mu san mu musulmi ne, yan dariƙa tabbas. In an je lahira kuma Allah zai nuna wane ne yake daidai, wane ne yake musulunci ne, waye ya kuskure. Ba dai ana mutuwa ɗaiɗai ko ba, ai duk za mu haɗe a lahira mun je insha Allah. Za a haɗu a gaban Allah. To yan uwa, wannan canjin siyasar da aka samu a ɗan tsakani, kamar yadda topic ɗin ya nuna, bayan Sarki Fahad an yi Sarki Abdallah, bayan shi an yi Sarki Salman wanda yake kai yanzu. An yi masu jiran gado da dama sun rasu, tun daga kan Sultan har zuwa kan Muhammad Naif, shi ma ya rasu, har wanda suka sauka aka zo kan shi wannan Muhammad ibn Salman. To sai ya zama canji a siyasar su ta yanzu da infita, wato buɗe, wato siyasa irin ta buɗe ƙofa ma dukkan ƙasashen musulmi su shigo, da ƙulla alaƙoƙi masu ƙarfi da dukkan jama'un ɗawa'if na musulunci, ciki har da 'yan ɗariƙa, tunda ambasadan Saudiya a Senegal ya je ya ziyarci zawiyar Maulana Shekul Islam Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, na tabbatar kuma ya ce ya ba da gudunmawa wajen musulunci. Da fadan Fafaroma ne, ba zai je ce Fafaroma ya ba da gudunmawa wajen gina musulunci ba. Da masarautar Saudiya ta da mu arna ne, ba za ta tura ambasadan ta je gidan Shehu Ibrahim Kaula da azumin Ramadana har ma ya yabi Shehu Ibrahim Kaula cewa ya ba da gudunmawa matuƙa wajen yaɗa musulunci a duniya, kuma ya ba da gudunmawa wajen abun nan ba. Abun nan ba, tunda duk wanda yake kafiri musulmi, to shi kuma ya sunansa kenan, tunda in dai har mu kafiran ne. To wannan siyasa siyasa ce irin ta zamani ta duniya ta yanzu, ta siyasan alaƙa ta ƙasashe. Siyasar yanzu an girmi ƙiyayyar kyauta ko soyayyar kyauta, dukkan su kan maslaha ake yi. Za ka duba ta ina ne, wato wanda yake ƙinka ma ba zai gaya maka yana ƙinka ba, zai gaya kuma duniya ma yana ƙinka ba. Ƙa'ida ne. Kuma wanda yake neman ka da faɗa ma zai nuna wa duniya shi fa lafiya yake neman ka da shi. A zamanin da ne aka yi zamanin fir'aunoni, basaraken da ya fi ƙarfi zai taka ragowar marasa ƙarfi ya ce ya musu duk abin da suka iya su yi. Amma yanzu wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya ma bai haka. Misali, daular Amerika ta fi kowa ƙarfin makami, ta fi kowa ƙarfin tattalin arziki, amma ka taɓa ji ta ce wai tana gaba da wata ƙasa sai ta murƙushe ta? Ba ta faɗa ba. Har ce tana neman zaman lafiya da dukkan ƙasashen musulmi, ƙasashen duniya, ciki har wanda take yakan ma ta ce ita tana neman zaman lafiya da su. Sun kai ta bango, ba ta da zaɓi ne yasa ta amfani da ƙarfin soji. Amma ita ba siyasar ta ce danniya ko yaƙi ko yaƙan wani ba. Saboda me? Yanzu abin ado a duniya shine halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wanda ba su karɓi addini ba, har ƙasashen duniya dole sai sun nuna wai idfa billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sadaqa Allahu alazim. Cewa Alqur'ani ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Jama'a, ku ji karatun nan. Ƙasashen duniya duk sun ɗauki wannan darasi suna amfani da shi. Ba ƙasa ɗaya har wacce take babu Allah, kamar China da bata yadda ma da wani addini ba, har Rasha suna amfani da wannan koyar wannan ayoyin da na biya: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Cewa wato hali mai kyau da hali mai muni ba ɗaya ba ne, in ji Alƙur'ani. Wannan bai buƙata ma Allah ya faɗa, da mun kowa ya san ba ɗaya ba ne. Da haka idfa billati hiya ahsan, in an maka mai muni karama da wanda ya fi kyau. Wannan yasa dukkan jami'an diplomasiya na duniya in sun gamu da ƙasashe maƙiyansu ma, wani lokaci zaka ga an gaisa ana murmushi kamar ana son juna, amma kuma ina. Dan me? Qur'ani ya ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya zama ko maƙiyinka ne an gan ku sa ɗauka ma baka da masoyi kamar shi.
Sani Zare.
Sai ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, cewa ba mai samun irin waɗannan sai wanda ya yi haƙuri. Ba mai samun irin wannan babban rabo a irin wannan hali sai wanda yake da babban rabo. To sai zama siyasar su ta yanzu siyasa ce ta da kowa ma suna iya zama, ba kamar da bace su ce ba su da zama da ba su zauna da Iran ba, ba su zauna da ƙasar wani ba. Yanzu duk wanda ta kama a zauna za su iya zama da shi. Sai zama sun ɗauki principle na international politics cewa babu masoyi na dindindin, ba maƙiyi na dindindin, amma akwai maslaha ta dindindin. There is no permanent enemy, no permanent friend, but permanent interest. Sai dai maslaha ta dindindin. To wannan wayewa ta sa zaka ga ko da za su gama muna ɗariƙan mu, mun mammanna hotuna, mun sa calbuna a wuya, muna ta rawan zikiri, tun da dai an ce mu nasu ne, su namu ne, sun ƙara yawa a duniya, sun ƙara tasiri, to za su zo su rungume ko ba sa son zikirin da muke, ko ba su son calbunan mu, sai ai mu nasu ne. Don me? Wannan zai ba su ƙarfi a siyasar duniya, a ce suna da tasiri, musamman tasiri na addini. Don Saudi Arabia duk duniya, ban maka ta ban maka, duk duniya ba ƙasar da take da matsayin da da za ta yi amfani da shi a siyasar duniya ba wanda ya kai ta ƙarfi kamar Saudi Arabia ba. Babu, duk duniya. Saboda kowace ƙasa a alaƙarta da wata ƙasa ba za ka kimanta 1 bisa 1000 na yadda musulmi ke jinsa da Saudi Arabia ba. A lokacin da kowace ƙasa in ka ce kana son Amerika, maslaha ce ta tattalin arziki ko maslaha ce ta siyasa ko ta maslaha ta in Rasha ta baka fiye da wannan kana iya karɓa, ko in ka samu fiye da wannan a China kana iya barin Amerika da Rashin ka tafi China, ko in ka samu irin wannan maslaha a wata ƙasa daban kana iya zuwa ko Belgium ko ina ne. Amma ana Saudiya ba ta da musaya. Jama'a, mai wata ƙasa za ta bamu da ya kai mana ɗakin Ka'aba, mahabatul wahi? Akwai ne? Allah ya ƙara ɗaukakan Maulana Shekar Islam yana cewa ya ummu rikabi mahabatul wahi multaka ka ta'ibi dinil Hashimi lazin taqa. Yake cewa adubu ilal bata aru ilal bata atufu bi baitihi wa amshi ila nuril huda mutashawwiqa. Yana cewa unaji habiban raqidan hawla rawdatin ala al-khuldi wal firdaus abda tafawuqa wa ya laka min mar'an hunaka wa marta'in tara al-ilma wal irfana yajri tadaffuqa tara kull akhyar al-khalaiq hawlahu izani ainil haqqi, zuwa ƙarshen baiti. Yana cewa gani da jama'a ta mun nufi matattara na runduna na rundunoni na addinin Annabi Bahashimi allazin taka, wanda aka yashi almuntaka saboda tsaftansa, tun da ake tsaftace ba taɓa kawo manzon Allah. Na sha faɗa a wurin maulidduka, in ka buɗe Sahih Bukhari za ga kitabul gusli, za gani a Muslim, za gani a kitabus suna da masani da duka da irin wannan littattafan da in ka gani misali littattafan da suke da irin wannan babobi a ciki za a gaya maka, koya maka a sunna ga yadda ake wanka. Wallahi wallahi ba dan koya mana ake ba, ba za a ce annabi ya ɗibi ruwa ya wanke jikinsa ba, dan ba ruwan da ya isa ya wanke manzo Allah, sai dai annabi ya wanke ruwa. Idan ruwa ya sauka jikin annabi, ba annabi ke wanke jikinsa ba, ruwan ke wankuwa saboda ya taɓa jikin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan nanata, a duk lokacin annabi ɗibi ruwa aka ce wai gashi yana wanke hannu, to mu istilahi ne da dole sai an yi amfani da shi musamman me hikiman wanke hannu da wanke jiki. Amma annabi tsarkin jikinsa, sai dai a ce annabi ya wanke ruwa ba ya wanke jikinsa ba, ruwan ne ya zama wankakke dan ya taba jikin da ya fi tsarki, shine jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, mutum miliyan 1,000 yau a duniya da wajen kusan miliyan 800 ko fiye suke da aƙida irin ta mutuwa da wannan ƙasa. Kana jin akwai jama'ar da ya kai ta a duniya yau a ƙarfi? Kuma jama'ar kullum ƙaruwa suke. Duk wanda ya musulunta ya shi ma yana ɗauke da wannan zazzafan aƙida da wajen tsarki Na Makka da Madinan da ke ƙarƙashin Saudiya. Yau akwai ƙasar da ta kai ta tasiri a siyasar duniya inda za ta yi amfani da tasirinta? Kana jin da ƙasashe masu wayan nan ne suke da irin wannan wurare masu tsarki, sai ma an tsaya yi ciniki da wani a duniya? Ai tsakaninsu da kuwa babu kai mu baya ne, ba abin da ya rage, khilafa ta tabbata a bayan ƙasa ke. To wannan yana nuna maka yanzu wayewar tasa suna mu'amala da kowa, ba ruwansu, sun tan ba su iya canja mu daga ɗariƙa ba. Da haka magana ce ta ba ta da amfani su suna cewa mu bar wazifa, mu bar ɗariƙa, mu zama 'yan salafiya, mu sun san babu rana. Mafita su rungume mu a inda muka haɗe da su wajen kalmar shahada da karatun Ƙur'ani da sallah biyar da azumin watan Ramadana da aikin hajji da duk abin da muka yi musharaka. A inda muka rabu ko su bar mana namu su riƙe nasu, yadda suka fahimta suka fahimta, yadda muka fahimta muka fahimta mu, sai duk musulmi su zauna lafiya. Da haka suka yi tuntuni da ya fi sauƙi. Yadda muke taya muna raba ɗariƙa muna ba da, su ma su yi taya suna raba koyarwansu su ga ko akwai wanda zai karɓa, ba tare da sun zagi ko sun kafirta wani ba. Yadda mu ɗin ma ai ɗariƙan ka muke ba da in mun samu mai karɓa, kuma zikirin Allah muke ba da. To su gamsar da jama'a mana su daina zikiri, su gawa zai gamsu da wannan. Kaga ai babu. To wannan kenan. A wannan kenan sai zama shine ya kawo canji a irin tafiyar da yanzu hukumomin Saudiya suke a abin da ya shafi ƙasashen waje. Sun fahimci cewa kowace ƙasa, kamar yadda na faɗa da farko, wato tana yin amfani da tasirin da take da shi ne kan al'ummar duniya gaba ɗaya, dukkan al'ummar duniya. Kar ka manta, hatta wajen kayan sawa da yake aƙida ne, hatta huluna da yake aƙida ne, hatta rigunan matanmu da yake aƙida ne. A ce wata aƙida ne ta siffanta mana suturun da za mu sa, aƙida ta siffanta mana irin kayan da matanmu za su sa, aƙida kuma ƙasan nan da wannan aƙida Allah ya saukar da ita ce tana ƙarƙashin hukumomin Saudi Arabia. Ma'ana kenan tasirin abincinmu da abin shanmu da suturunmu duka saƙon da ya sauka a can ne ke koya mana. Ai da za su yi amfani da wannan dama, ba wanda ya kai su tasiri a duniya gaba ɗaya, babu, babu. Tunda sauran ƙasashen da ake musu biyayya a duniyar ma ba da imani da aƙida ake bin su ba, da kawai rayuwa da wayewa ne da duniyanci. To ina ga wanda za a bi shi da aƙida? Ina aƙida ya fi zafi. Tun na aƙida za ka biya wa ɗanka shi ma ya koyi a kai. To wannan yana da muhimmanci matuƙa. Ina ganin da ke lokacin ya kusa ƙarewa, ban sani ba ko akwai tambayoyi da za mu ɗan jira mu amsa, ko akwai tambayoyi, ko akwai wanda ya rubuta tambaya ko wani abu.
Za ko wanda na ga yayi tambaya.
Na'am.
Wannan duba. Wani Malam Jabir Abdallah ya ce na ji wasu daga cikin jagorori suna faɗa cewa ƙasar Saudiya tana cikin matsalar musulmi da musulmi, tana cikin matsalar musulmi da musulunci a duniya. Menene gaskiyan wannan maganar da mutane ke
Eh, ƙasar Saudiya gaskiya tana da nata amfanin da take musulmi da musulunci, tana nata cutarwa da take musulmi da musulunci. Amfanin shine bawa kariya ma haramai da sharifai da ya musu hidima wajen tsaftace wurin, gyara wurin da kula da wurin, wanda daman wajibin su ne, amma dai suna ƙoƙari wajen wannan wajibin, suna kula da shi yadda ya kamata, kula da alhazai da kula musu da wannan da kiyaye lokaci da ka'ida. Ka kaddara irin ƙasashen mu da ba su iya tsari da ka'ida ba, wataƙila ba iya yin abu akan yadda aka yi abu. Ka ba su amanan alhazai miliyan 2 a duk shekara, a musu masauki da abinci da inda zo su kama ruwa su kwanta, ka samu garin a tsarkake da tsafta, ba zai yi ba, zai mugun wahala. Amma kuma akwai kurakuran da suke tafkawa wanda shi yake cutar musulmi da musulunci. Ga maslaha na musulunci sosai, suna gani in yi karo da maslaha su na siyasa sai su bar na musulunci su ɗauki na siyasa. Bayan kuma ba bai wanda Allah bai musu ba, Allah ya ba su, su kaɗai suka fi kowa tasiri wajen tattalin arziki ta fuskan man fetur misali. Man fetur da duniya kowa na buƙatarsa, su suka fi kowa ƙarfi, suka fi kowa reserve na man fetur a duniya. In ka ce Saudiya, Kuwait, Iraq da Iran, wannan ƙasashe guda uku, guda huɗu sun isa sai abin da suka ce a tasiri a duniya in an zo maganar man fetur misali. To amma ina, ba su da wannan ƙarfin. Sannan wajen kashe kuɗaɗensu abin da shafi ƙasan waje, wajen yaɗa aƙidansu na wahabiya ne kawai, da kuma wajen Siyasar su ta ƙasa da ƙasa, ma'ana international politics, shi kaɗai suke kashewa, amma ba su duba maslahan musulunci wanda babu siyasa ciki, su kashe kuɗinsu a wurin wajen taimako ba. Misali, kamar ana yunwa a wata ƙasar musulmi, su ɗibi kuɗaɗe da abinci su kai ba tare da wai sun nemi su canja musu aƙida ba ko tunani ko kuma da wani abu. Yana da wahala ka gani. To wannan gaskiya yana daga cikin matsaloli da dama wajen kuma goyawa waɗansu mutane, waɗansu ƙasashe waɗanda maƙiya musulunci ne, suna yin musulunci illa. To a nan da yake ita siyasar duniya siyasa ce mai wahala matuƙa, wanda ya shiga ciki shi ya san abin da yake mara ciwo. Gaskiya mu da muka karanta ta a makaranta, a jami'a, mun san cewa shugaba ba kasafai kake zargin sa a mataki da ya ɗauka a siyasar duniya ba. Akwai sirrin da haramun ne ya gaya maka, ba zai faɗa ba. Kuma tabbas ta yi ma matakin shi ma ba da sansa ba ne, amma ba yadda iya. Ta zai iya ɗaukar matakin ya koma ɗaki ta kuka ma, amma bai da zaɓi. To jama'a sai da su ta tsine mar, amma ba zai gaya musu me uzuri ba. Dan me? Dan abun ba zai faɗu ba. Gaskiya duk wanda ya karanci international politics, wanda ya karanci international relations, ya san da wannan matsala. Sautari shugabanni sukan ɗauki matakin da a dole dole suke ɗauka. Saudi Arabia ita ma ba ta zama istisna'i ba, ma'ana ba ta zama exception ba. Ita ma tana cikin ƙasashen da watakila takan ɗauki matakin a matsayin dole ne, ba yadda ta iya, an fi ƙarfinta. Sai me ake tambaya kuma? To alhamdulillah, Allah sa wannan muhadara ta mana amfani. Duk da dai watakila ba mu iya, ban sani ba ko mun yi adalci wa topic ɗin saboda lokacin ya kasa, amma dai mun gode Allah, Allah ya sa abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan duka, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah haɗa kan musulmi da musulunci a duniya. Allah haɗa kan ƙasashen musulmi a duniya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musulmi duk wahala da masifu da suke ciki a ko'ina a duniya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana mu ma masifun da muke fama da shi a nan cikin ƙasa, na masu satan mutane da masu Boko Haram da masu kowane irin da ya yi mushkiloli na kidnapping da sauransu. Allah ya kawo lafiya da lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Albarka manzo sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.